Amma ina da foton shi.
Good.
Akwai sauƙi
Baka nuna min hotonsa.
Akwai
Shit!
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi
Baiwa Allah. Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Ke san gidan wata hajiya ta sallah? Hello. Mai dabba. Eh, ni nake magana. Ga ai gidan sa'ai ma a hannuna. Aha.
Wai kai Janare.
Oga.
Ya na ga yaron nan an yi jinkiri ba a kamun shi ba ne.
Oga, rashin jini rashin tsagawa. Ba irin neman da ban wagayan nan ba har yanzu oga ban same shi ba. Amma fa ni na ma fara tunanin fa baya garin nan oga.
Kana nufin ya ware kenan?
Ina tunanin haka oga.
Hakan ma ni zai fi min. Nan zan yi yanzu zan buga wa mutane na outside waya. Ko ina su Abuja su Lakwaja ko da tsaitsayi zai sa ya dara. Yana dara su yi min waybil ɗinsa su kawo min shi nan.
Abin da ya kamata kenan oga. Saboda ya kamata a raba kafa oga. Saboda fa ya faci mutuncin sunan nan naka fa oga. Duk wani rashin mutunci da akuyanci fa yayi shi da sunan nan naka. Yanzu haka akwai jarfa kala-kala tana nan tana yawo oga hannun ma'aikata.
Ina tunanin gamuwata da wannan yaron. Tun daga sama hina diri har ƙasa. Zai gane kuransa, zai san ya taɓo diddigar ƙaya. Sa'a ma ɗin ba iska take ba. Ni da kaina wannan karin ba za a yi min ba. Ni da kaina zan yi wannan aikin.
Wannan haka yake oga.
A shiga ciki ka koma a daɗa tsaurara matakan tsaro a sa ido a cikinsa. Wannan karin da ni za a bazama neman sa wallahi.
An gama wannan oga.
Mai dabba, bayan tiya akwai wata caca.
Kwarai da gaske, kuma aiki ya yi kyau. Yanzu ka ɗauko yarsa dole gudu ya tsaya.
Abin da yake faruwa yanzu, ita wannan yarinyar da muka ɗauko ba ita ce yarsa ba.
Haram yake in
Ban gane ba.
Ba yarsa ba ce ba.
Ba ita ce yarsa ba.
Haram ne in ka yoƙe ta haram.
Saboda me?
Saboda ko da mun ɗauko 'yar tasa hakan ba zai wani amfani mu ba. Because Ashiru ya mutu.
Eh?
Eh. Abin da ya sa shi Ashiru sojan gona yake yi da sunan ainihin Sa'ima, ba shi ne Sa'iman ba.
Sa'ima kuma?
To sakamakon amfani da yi da sunansa sai ya zartan mai da hukuncin kisa ya kashe shi.
Ya ɗauki ran da ba a hannun shi alhakin ɗaukar ran yake ba, a hannuna yake ya ɗauka. Lalle goje daga yanzun nan a tafi a nemo duk inda yake, komai girman tantirancinsa sai na mai hukuncin da na fara zartarwa a wajen wanda ya fara amfani da su.
Hakan ya yi daidai, saboda hakan shine hukuncin da ya dace a yanke a kansa.
Yanzu nan za mu tafi mu nemo komai a kansa da inda yake da inda za mu same shi. Lalle shi zan wa hukuncin. Kamar yacce na rantse da Allah sai na ɗauki fansan mahaifiyata. Wannan tsohon yaron Sa'aima ne, su jaguwa suka kamo shi. Da kashe shi zan yi yanzu, amma tun da an kashe mai gidanka za ka zauna a cikinmu.
Godiya nake mai dabba.
Idan tsautsayi ko kuskure ya sa ka nuna wani abu mara kyau, zan aika ka gurin da mai gidanka ya tafi.
Godiya nake mai dabba.
Small. Jagwa.
Haram.
Ware.
Talata ka cikawa ta jagwa.
Haram. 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 Haram.
Ahmad.
Oga Sa'ima, kai ɗaya ne. Ko mutum yadda ko ka yadda, kawai kai ɗaya ne oga.
Ahmad.
Oga.
Ahmad.
Oga.
Ahmad.
Oga Sa'ima.
Sau nawa na kira ka?
3.
Ta ɓaci.
Oga, ko ta ɓaci za.
Za ta gyaru tunda muna tare da mai duka, muna tare da wanda duk abin da ya ɓaci yana gyarawa insha Allah.
Ahmad, duk duniya 'ya'yan da na haifa guda shida ne, biyar sun rasu, yanzu ƙwaya ɗayan da ta rage min saboda munafunci da kitifi da tsugudi da an bi ta har gida an ɗauke min ita. Ka gaya min yadda ba zan damu ba.
Ah, haba oga. To amma oga, wa kake zargi?
Ni ba na zargin kowa, amma yanzu zuciya ta fara karkatowa game da kisan da muka yi wa Ashiru.
To amma oga, Ashiru ai an kashe Ashiru, an kashe banza ai. Ba wanda ma ya san an kashe shi. Labarin ma bai fito ba, ballantane har wani ma ya san an kashe shi oga.
To kar ka manta da muka kashe shi zuwa muka yadda shi a kan hanya. Tabbas jikina yana bani wannan kisan shi ya yi kwasan ɗin wannan abin.
Oga, mun daɗe muna aiki, muna cin nasara. Wannan aikin asirinmu ba zai tonu ba insha Allah.
Ya kake gaya min irin wannan? Yarinya ta ƙwaya ɗaya an ɗauke ta, ana ce min ba wani abu da zai faru. To waya is he in ba wani abin da zai faru? Ni dai all what I want, abin da nake so da ku, in ga 'yata ko in ji labarin wanda ya min wannan makircin. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi,
An gama.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
duk wanda na kama a cikin wannan sabgar, wallahi wallahi ba zai kwana a duniya ba.
In ka tsinci kai a damuwa,
Duk gatansa wallahi.
Oga, ka daina tada hankalinka, an gama.
tuna da ilahu
Why you saying that? Ya ta ce fa ƙwaya ɗaya, ya kake tanda da tada hankali na?
shi zai yi ma gudunmawa.
Cool down oga, cool down oga.
Ka ji kishi ka sha
Komai insha Allah is done. An gama.
Ku san yadda za ku yi abu biyu a cikin BI ɗaya. Ko a kawo min yata, ko ku je ku binciko wanda ya kamo ya min wannan kitafin. Wallahi ni ne ajalinsa.
An gama.
Ka kira ni kai min shiru, ni ba mace ba. Tunda ba ka da abin cewa, ba ka da abin da za ka gayan ka kira ni, zan kashe. Idan ka tanaji kalmomin da za ka gaya min, sai ka kira ni idan na ga dama in ɗaga.
Ojo, ka kashe min waya. Kar ka sake kashe min waya. Kai ka turo da lamba. Ka ce in kirawo ka. To kuma na kira ka kana ce kana gaya min wannan maganar. Duk da dai na san matsalar ka ba za ta fice ta kuɗi ba. Amma ka sani ba a kaina za ka yi arziki ba. Amma duk da haka ina so ka gaya min me kake buƙata in baka don ka saka min yata.
Lallai ban taɓa sanin cewa shashancinka ya wuce na shashashu ba sai yau. Mutum ne fa ya kashe min mahaifiyata, ka tafi ka kashe shi. Wanda hakan yana nuni da cewa rigimar ka siya. Kuma har kake gaya min irin wannan daƙiƙiyar magana.
Yeah?
Tunda ka ɗauki kuɗi suna iya maganin kowace matsala, lalle su maka maganin wannan matsala ma.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani
Kuma nan ba na turo maka ne saboda ka san halin da ake ciki.
in ka tsinci kai a damuwa, tuna ɗan uwa shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Lalle a kanka zan ɗauki fansa.
Haram, haram, haram. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Sha zama dubu jiran mutum ɗaya.
Wani gulab.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Goje.
Ojo, gidan gaba naka, baya karnuka da mutane, ja muka kai mu ko daban-daban ma dawo. Amana ai ba matar banza ba ce.
Kamar yacce ban yadda da bibiya ba, ban yadda da jan dogon zare ba tare da na kammala ba.
Me kake gani ya kamata a ce mun wa yarinyar nan?
Hukuncin kala ɗaya ne, ba na biyunsa, mu yi mata abin da za mu yi wa ubanta.
Nan na dosa, nan na nufa. Lissafin shine kafin mu ƙarasa tashar, lalle me wa yarinyar wani abu ta yacce duk bidiyon da za mu tura mahaifinta, ta yacce zai fara jin azabata ta farko daga cikin azabun da na tanadan mas zan yi wa wanda nake gani a matsayinsa.
To in dai ku hakan ne, ga su jagwa.
Ai mai gida, faɗa ta ka cika ta jagwa. Yanzu yanzu nan sai na je na aiwatar.
Baka da hankali dama. Wannan shine mafi girman kuskure da za mu aikata a rayuwarmu ta duniya.
Akwai sauƙi a rayuwa.
Matsawar kana so ka gama lafiya, ka yi mulki, ka zama sarki a duniyar tantiranci, kuma ka riƙa yin nasara. Na farko, ka bi mahaifiyar. Na biyu, ka guji cin zarafin mace da ƙananan yara, domin mace a ko'ina take uwa ce, komai girmanta, komai ƙanƙantarta. Lalle idan ka kiyaye haka za ka yi nasara. A matsayinka na Goje bai kamata ka yi irin wannan tunanin ba.
To yanzu me ya kamata a yi mata?
Sanar da shi za ka yi, mun ba shi sati ɗaya. Idan bai karɓe ta daga hannunmu ba, za mu sanar da shi gurin da zai je ɗauko gawarta.
Shikenan, an gama Ojo. Amma son samu a ce in gan shi ni da shi, saboda in samu damar isan mai da saƙon yadda zai yi masa har cikin ransa.
Ba lalle ka samu wannan damar ba, amma kawai ka yi amfani da abin da lokaci ya baka dama.
Haram, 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 haram.
Wannan lalle daga yau wannan jahilin tunanin ya fice daga ƙwaƙwalwarka. Duk ranar da a rayuwarka ka ci zarafin mace, irin wannan tunanin da kai yanzu, lalle ba za ka yi nasara ba. Idan kuma a tare da ni kake, sai ne maka hukuncin da sai ka manta da cewa kai namiji ne.
Faɗa ta ka cika ta jagwa.
Ka je ka siyo abinci.
Faɗa ta ka cika ta jagwa.
Ka siyo mata duk wani irin abincin da za ta iya ci. Ni da Goje ka san me za mu ci. Sai ka siyo kai da albana ku da sauran.
An gama, faɗa ta ka cika ta jagwa.
Wasu lokutan ciwon ya mace a gurina yakan zamo na ya mace ne, ko da kuwa babu sanayya tsakanina da su. Shi yasa ba lallai na baku gudunmawa ba wajen kashe Amina Fara.
Amma kar ki manta, ke ma kanki ba lalle ba ne ki tsira daga farmakinta, domin duk mai ɗamara wallahi ba a bashi amana.
Ba maɗaurin ɗamarar ne kawai ba a bawa amana ba. Mu kanmu wasu lokutan marasa gaskiya ne ba a bamu amana.
Amma wani lokacin mu muna ɗan kwatanta ko da ɗan kaɗan ne.
Su ma suna baiwa junansu. Balle ni bata ma san ni ba, ballantana farmakin ta yi tasiri a kaina. To yanzu dai ina makomar ran Amina Fara?
Ɗauke shi za mu yi.
To ni babu hannuna a ciki, domin kuwa ni kuɗi na iya kashewa ba ran mutum ba.
Corona, corona. To bari in gaya miki, da kuɗi da wancan abun kawai ake musu. Idan kika iya kashe kuɗi, dole ki iya underground.
Gaskiya ne, baka da dama. Ƙawata, na tsaki saurari wannan abin da kyau ki ji.
Shi yasa ba lallai na baku gudunmawa ba wajen kashe Amina Fara.
Haram.
Ke ma kanki ba lallai ba ne ki tsira daga farmakinta, domin duk mai ɗamara wallahi ba a bashi amana. Ba madaurin ɗamarar ne kawai ba a bawa amana ba.
In banda na san wani ba zai iya min muryan Ahmad ba, da sai in ce wallahi wannan ba Ahmad ba ne ke faɗan waɗannan kalaman.
Anya kuwa son gayan nan bai taɓa miki kwakwalwarki ba? To me abin mamaki dan makiyinka na neman kashe ka? Ai.
Ai da a ce ke ce dai da kike son sa kika yi wannan tunanin, to da shi ne zai zama sabon abu.
A daidai lokacin da ko wahala ban yadda ya sha da sa hannuna ba, a daidai lokacin shi kuma yake shirin kashe ni.
Maganar ki tana nuna min cewar kamar baki san da marasa gaskiya kike tare ba, baki san ko su waye ba har yanzu. Waɗannan har iyayensu suna iya kashewa akan biyan bukatunsu. Ballantana wata budurwar bariki banzar bazara wanda ko yanzu ma yana so ya kashe ki ne kawai saboda ya ji daɗin rayuwa tare da wacce yake so.
Haram.
Wanda dama ba ke kaɗai yake kulawa ba.
Ai ko kafin ya kashe ni, ni sai na kashe shi. Amma ke ya kika gani? Ki bani shawara akan wannan abin, kin fa san ya daure min kai sosai.
Duk da a baya ni na ce ki jefa shi a wahala, amma yanzu ba za a yi haka ba.
Kada fa ki sa na fara zargin cewa dan yana tare da saurayinki suna sana'a ɗaya, shi yasa suka yanke shawaran su kashe ni.
Inda ina so su kashe ki, da ba zan zo in sanar da ki ba, tunda baki san an tattauna wannan ƙudurin nasu ba. Ki kwantar da hankalinki, ku ci gaba da soyayyar ku. Babu wanda zai kashe kowa a tsakanin ke da shi.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in kayo keta, haram ne in ka zalunta. Haram.
Wai ke, na ga kin so kin ɗauko hanyar da ba za mu shirya da ke ba. Duk lokacin da za ki zo nan sai ki zo min da baƙuwar fuska. Kin san tattaunawar mu da ke baya buƙatar mu na uku mu a ciki.
Amina fara kenan, yar halak ɗin mu ce.
Yar halak ɗin mu ko yar halak ɗinki?
Wannan da kake gani oga, har ranta za ta iya fansarwa saboda mu.
Haram.
Kuma duk abin da yake nawa, ai naka ne. Kawo maka ita ma na yi ku yi soyayya.
Eh, corona corona. Kowa ya gaisa da ke sai ya ɗauka. To yanzu da ke kamun wannan mu yi soyayya, to ko dai kin kawo mun mutuwa ta ne ko salon damƙe ni.
Me yasa ka faɗi haka, oga?
Ke kin fi kowa sani. Ke ma banda na yarda da ke ai ba zan yi ga hurɗa da ke ba. Mace a wajen mutane irin mu mugun matsala ne.
Kuma nasara ce. Ni ɗin nan na ishe ka misali, ka karɓe ta hannu biyu ku yi soyayya. Kuma a fagen aiki ma za mu samu abin da muke so, don kanta yana ja sosai.
Corona kenan. To ke in gaske ne, me yasa ke kanki baki sha'awar soyayya da ni ba sai ki kamun wata bari?
Idan alaƙata da kai ta koma soyayya, zan kasance ko da yaushe a maƙale da kai. Kuma kaga bara mu dinga samun labarai akan abin da mutanen gari suke tattaunawa a kanmu ba.
Wannan yarinya, wannan anya ba canja miki tunani aka yi ba, anya corona?
A'a oga, ba a yi haka ba, kuma ba za a taɓa yi ba.
Anyway, in kika yi hakan ma, to kwaɓarki ce za ta yi ruwa. Don kin fi kowa sanin ni giwa ce. Na fi ƙarfin tarko ya kama ni.
Insha Allahu, babu abin da zai faru.
Me kika ce sunanta ma?
Amina Fara.
Ya fara.